Samun haske hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau. A duk
Tubarilla masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya a Yau na duba muhimman batutuwan da suka shafi siyasa, musamman tunkarar zaɓukan 2027 da sauran batutuwan da suka shafi tsaro da tattalin arziki da abubuwan da suka shafi ci gaban ƙasa. Yau a cikin shirin na Siyasar Najeriya a Yau za mu duba matsayin da gwamnonin kudu maso gabacin Najeriya, wato yankin al'ummar Igbo, suka ɗauka cewa za su goyi bayan takarar shugaba Tinubu a wa'adin mulki na biyu saboda manufofi da ayyukan ci gaba da yake wa yankin da ma ƙasa baki ɗaya. Batun kenan, kuma yanzu haka tare muke da Bishir Dauda Sabuwar Anguwa Katsina, mai sharhi da nazari kan ayyukan da suka shafi ci gaban ƙasa, ayyukan gwamnati da manufofi da tsare-tsare na gwamnatocin tarayya da jihohi da ma ƙananan hukumomi a Najeriya. Malam Bishir Dauda Sabuwar Anguwa Katsina, muna maka barka dare.
Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu, ina mai kowa da kowa fata alheri.
To madalla. To Malam Comrade Bishir Dauda Sabuwar Anguwa, da yake kana ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyoyin fararen hula a Najeriya waɗanda suke nazari su yi bincike akan tsare-tsare da manufofi na ayyukan gudanarwa na gwamnati tun daga kan tarayya zuwa jihohi da ƙananan hukumomi da ma cibiyoyi na masu zaman kansu a Najeriya. An ji wata sanarwa da shugaban ƙungiyar gwamnonin kudu maso gabacin Najeriya ya yi kuma gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma cewa ba su da wani zaɓi da ya rage su goyi bayan takarar shugaba Bola Tinubu a karo na biyu, saboda ko ba komi akwai tsare-tsaren da ya kawo na ci gaban yankin wanda a baya ba a yi ba da ma ci gaban ƙasa baki ɗaya. A daidai lokacin da ake shirye-shiryen zaɓukan 2027, kuma Bishir Dauda Sabuwar Anguwa, ko ya kake kallon wannan a matsayin ci gaba ga jam'iyyar APC da ma shugaba Bola Tinubu a takarar 2027?
Wato sabon wata gasa wani abu guda, mutane ai yanzu ba su fahimci shugaba Bola Ahmed Tinubu ba. Wato shugaba Bola Ahmed Tinubu ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne ba. Saboda kuma abin da ya taimake shi, ya fara ta ne daga grassroots. Kuma ya yi gwagwarmaya, kuma kowa daga ya san ko lokacin tun jamhuriya ta uku irin gwagwarmaya da ya mutum ne wanda tun a wancan zamanin da ake maganar kabilanci ma, misali, ya zo jona da marigayi Janar Shehu Musa Yar'adua, suka fito da People's Front a wancan lokacin. Ya goya ma Shehu Musa Yar'adua baya. Da aka zo aka yi primary election a wancan lokacin 1992 na ji kenan, a jamhuriya rusasshiyar jamhuriya ta uku. Shugaba Janar Musa Shehu Musa Yar'adua, Janar Shehu Musa Yar'adua, Allah ji kanshi, ya kaɗa na Tufka Jakande. Na Tufka Jakande a wancan lokaci shine ake kallo a matsayin kamar abin nan ɗin Awolowo, Khalifan Awolowo. So kaga wancan lokacin kamar jonar karkar yan arewa wancan lokacin sai jajirtaccen ɗan siyasa mai hangen nesa. Mutane suna manta duk wani tun a wancan lokacin shugaba Bola Ahmed Tinubu za ga yake da mutane a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Kuma kowa zai yarda da cewa lallai wannan shugaban ƙasar ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne ba, saboda tun daga hawan shi ji abubuwan da yanda yake mai da maƙiyan shi suna zama masoyan shi, ba sai mun lissafa suna ba. Yau sakamakon salo na irin siyasar shugaba Bola Tinubu, APC kusan duka ita ta mallake wasu jihohi, ita ke da mafi akasarin gwamnoni. To kuma baya ga siyasa da ake bugawa a irin wannan, akwai kuma batu na yadda ake amfani da ayyuka na ganin cewa an jawo 'yan adawa sun zama da masu goyon bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu. Yanzu misali, idan ka ɗauki kudu maso gabacin Najeriya, kaga ya zo ƙirƙiro masu wannan hukumar da ake cewa hukumar ta ci gaban raya yankin kudu maso gabashin Najeriya. Jiya ya zo ɗauki, ya zo aka hanyoyi na, ko in ce ana cikin hanyoyi na layin dogo. Kamar kaga akwai hanyar da aka bada ta da suke ce ma, ina ji, Eastern Railway kenan, wadda ta layin dogo ne zai tashi daga Maiduguri ne, daga Port Harcourt ne zuwa Maiduguri.
Eh, ya bi ta Aba.
Da kuma yau da kuma wani shi ma layin dogon shi ma a kudu maso gabashin Najeriya, da hanyoyi da abubuwa daban-daban wanda su 'yan yankin suke ganin cewa suna amfana. Yadda ta kai fa za a ga Professor Charles Soludo, kaga jam'iyyar APGA yake. Amma shi tintin dama ya ce ba ma su da wannan takara ya wuce shugaba Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka ni gaskiya bai mamaki ba a kan maganar da su gwamnonin kudu maso gabashin Najeriya suka tunda ko ba komai ma in ka ɗauki shi kan shugaban gwamnonin kudu maso gabashin Najeriya.
Na'am, shi gwamnan jihar Imo kenan, Hope Uzodinma.
Shi gwamnan Hope Uzodinma, gwamnan jihar Imo. Ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne ba. Ka gane? Mutane su je su karanta profile ɗin shi tun yana ɗan majalisa, su ga yadda ya tafi ko ya tafi har ya zama inda yake. Sannan yana ɗaya daga cikin ɗan gaba-gaba yan gani kashe ne shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shi yasa za ga shi ne kuma shugaban Renewed Hope Agenda. Wannan ta da ke goyon bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu. Saboda idan ya magana, ba magana ba ce ta fata baki, ba magana ba ce ta yanci. In ka kalli jigajigan waɗanda suke cikin gwamnatin da ake taya da su, ba za ka yi mamaki ba, irin su Bianca Ojukwu da yanzu ita ce babban minista ta harkokin ƙasashen waje. Kaga Bianca ba karamar 'yar siyasa ba ce da kake ganin ta, ba ƙaramar ƙarfi gare ta a kudu maso gabashin Najeriya ba. So waɗannan duk da kake gani, 'yan masu zage-zage waye, 'yan Obidient da sauransu, duk fringe groups ne, ba su kai waɗannan mutanen ba. Waɗannan suke da structure, suke da mutane a kowane local government, kowace ƙaramar kuma a kowace ward. Yanzu in ka ce ma Hope Uzodinma misali, gwamnan jihar Imo, ka ce mutane kowace mazaɓa akwai mutanen da yake da su. Kuma idan kai magana siyasa a duniya ko a Najeriya misali, structure tana da mahimmanci, cewa ko ina akwai mutanenka, ko ina abin nan ɗinka. So gaskiya ni ban yi mamaki ba, kuma zan iya cewa wannan ba ƙaramin ƙara ma takarar shugaba Bola Ahmed Tinubu armashi za ta yi ba. Dama kuma gaskiya idan ka kalli yadda siyasa ta taho, waye zai ma iya kalubalanta shi? Mafi aka sai yanzu misali, kaga in ka ɗauki magana karɓa karɓa, kaga yanzu in ka ɗauki magana karɓa karɓa, dan arewa bai da chance da zai zo ya takara da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Abin da yasa na ce haka shine zaman lafiyar ƙasarmu shine a bari dan kudu shekara 8. Ina amfanin baɗi bara, ina amfanin
Eh, tunda wato shugaba Muhammadu Buhari ya yi 8 daga arewa, dole ɗan kudu, ko ya kamata a ce ɗan kudu su ma sun yi shekaru 8.
Ya yi 8, ko da ko hakan bai cikin kundin tsarin mulki.
Dan sama
zama ai yarjejeniya ce kuma zaman lafiya da matsala. Kuma in ka kalli tarihin ƙasar, ka kalli abubuwan da suka wakana a baya, musamman tun daga gwagwarmayar soke zaɓen a dole 1993 zuwa abin da ya biyo baya, da kuma yadda aka zo 1999 aka dawo jamhuriya ta huɗu, yadda aka zo Obasanjo aka ba shi dama ya takwas, sana shugabar da Alhaji Umar Musa Yar'adua, Allah ji kanshi.
Amin.
Shi ma zo, so kaga ya zo shi yana cikin Allah ɗauki ran shi. Da Allah ya ɗauki ran shi ba abin da zai hana bai shekara 8 ba. To kaga kenan in ka kalli wannan, dan arewa bai da chance ko shi tsohon gwamnan jihar Kano da Rabi'u Musa Kwankwaso yayi yake cewa arewa kamata a ce sai 2031. So idan ka ɗauki ɗan takara ga kudu, su waye suka kai shugaba Bola Ahmed Tinubu gogewa da jajircewa? Su waye suka kai shi ƙawaye na siyasa da abokai na siyasa a kowane ɓangare na ƙasa a cikin 'yan kudu? Su waye wanda suke da tarihi mai kyau? Yanzu ka ɗauki Peter Obi.
Irin baƙar wahalar da mutanen mai arewa suka sha a lokacin yana gwamna a Anambra. Kowa ya sani, har ID card aka ce za a yi mutanen mu.
Amma magana ID card, Bishi Dauda, ai an ce gwamna Rochas na Imo ne a lokacin shi akai, kuma bayanai sun tabbatar da cewa ba lokacin gwamna shi Peter Obi lokacin yake Anambra ba, gwamnan Imo ne Rochas Okorocha ko?
To amma mu 'yan arewa mun sa Rochas Okorocha da Peter Obi, saboda Rochas Okorocha irin gudun wanda ya bada wurin farfaɗo da ilimi a arewacin Najeriya. Shine inyamuri na farko wanda har Sokoto in ka je zaka ga Rochas Foundation ya gina makarantu da ake ɗauko marayu 'yan arewa Musulmai, Hausa, Fulani, an sa shi da almajirai, ana sa su da motoci da komi.
da almajirai.
Rochas in ka je na Hausa, Rochas ba irin ɗan siyasa ba ne mai tsatsauran ra'ayi. Rochas bai taɓa hitowa ya ce yana goyon bayan a balla Najeriya ba, ko kuma yana goyon bayan wata ƙungiya wadda take rajin cewa a kan wata ƙasa daga cikin Najeriya, duk bai da wannan tarihin. Ka gane? Sannan kuma kowa riga ya san irin abubuwa, irin kamfen ɗin da Peter Obi ya fito da shi a 2023, aka ɗauki wayar shi da ya da shi da fasto wannan, ina ji Oyedepo ne, yana kiran shi da father, baba baba, wannan yaƙi ne na addini, ka goyi bayana. Ana zuwa coci coci ana kamfen da sunan addini. So wannan a ƙasa Najeriya inda addini ke da ƙarfi, ka ba irin wannan mutane shugabancin Najeriya, ba ka jefa mu cikin haɗari ba? So kaga ba zai iya ja da Bola, shugaba Bola Ahmed Tinubu ta nan ɓangaren. In kuma shi dama shi makin da yawanci ana kallon shi pretender. Yanzu in ka zo arewa, ka zo nan Katsina, ka ina iya tambayar mutum 100 ya sunan jam'iyyar da shi makin da yake, mutum 99 ba san sunan ta ba, sai ki ta kan kwanta ka ce ka zo ka ce za ka zama opinion survey. Cikin mutum 100 da ƙyar za ka samu mutum ɗaya da zai iya ima APM ya san ta, ya san ma abin da yake yi.
To amma gashi na ji jam'iyyar Kwamar Bishi Dauda, na ji jam'iyyar ta APM jiya ta fitar da wata sanarwa cewa cikin sauƙi za ta kana ji na, Comrade? Comrade, kana tare da mu? Kana ji na? Comrade, kana tare da mu?
Kana tare da ni?
Eh, ina jin ka. Comrade, kana ji mu ko? Yawa, to Comrade, ai na ji wata sanarwa da jam'iyyar APM ta fitar tsakanin shekaran jiya da jiya cewa cikin sauƙi kafin 12 rana ta lashe zaɓen shugaban ƙasa ƙarƙashin ɗan takaranta shi Seyi Makinde na jihar Oyo. Kai ya kashi da wannan sanarwar?
Ima na ai da ma abin da za a yi kenan, amma da ni da kai da masu kallon mu duka mun riga mun san abin da ke a ƙasa. Ka gane? Kowa riga ya san cewa Seyi Makinde pretender ne kawai. Ba da gaske yake ba, yana da wata strategy ne da yake so ya fara fito duniya ta san shi waye Seyi Makinde. Ne waye gwamnan da ya gwamnan Oyo ne. Ai ba za ka haɗa shi da shugaba Bola Ahmed Tinubu ba. Mutane wasu manta shugaba Bola Ahmed Tinubu shi yana ɗaya daga cikin gwamnati ga ya yi sanata a wata a jamhuriyar ta rusasshiyar ta. Cikakken ɗan gwagwarmaya ne, ya zo ya yi gwamnan shekara 8, kuma gwamnan da ya a adawa ya ta jam'iyyar ADC. Kuma ba cikin daɗi ta bargima ke ce da gwamnatin tarayya wancan lokacin. Ya zo ya taka rawa a game da kafa jam'iyyar APC a 2014. Ya taka rawa ma wurin zaɓen shugaba Muhammadu Buhari. Bacci an gama zaɓe an ci komi, aka yi sideline ɗin shi. Mutanen da ya zo taimaka ya nominating da su, irin su Senate President, irin su Vice President, suka haɗa kai aka so a ci amana shi ma, aka zo suka hito ma takarar shugaban ƙasa. Amma wannan bawan Allah nan, Allah ya nuna mutane cewa wannan shine zaɓin mutane abin nan, kuma ga shine shugaban ƙasa. Ba irin makircin da ba shirya mai ba, aka yi sideline ɗin shi ma daga jam'iyyar. Shugaban jam'iyyar na wancan lokacin, Abdullahi Adamu, ba caye an ce ga shi ga wannan ga wanda za a yi, aka ci ma shugaban ƙasa marigayi shugaban Muhammadu Buhari. So ya kamata mutane su yadda su kalli irin abubuwan, ba abu ne wanda kawai zai faru haka nan kawai sakamakon kulle-kulle. Abu ne daga Allah kawai. Ya kamata mutane su saurara, su kalli, su ban mu Allah ikon shi.
To Kwamar Bishi Dauda, mu duba madubi mu ga abin da ya faru a 2023, inda 'yan takara da dama suka bada mamaki, kusan abin da ba a taɓa gani ba a siyasar Najeriya. A jihar Lagos, inda shi shugaba Bola Tinubu ya fito kuma yake tunƙaho da hida, ake mata laƙabi a matsayin 'yan biyun jiha, wato Lagos da Kano, idan mutum bai ci su ba to akwai jan aiki a kan shi kafin ya ci zaɓen shugaban ƙasa. Bai iya cin jihar Lagos ba, wannan takara daban da zai ci wannan jihar Lagos ɗin. Kana ganin abin da ya faru a 2023 zai iya maimaita kanshi, yanayin yadda ƙasa take tafiya na matsin tattalin arziki da tsaro da al'umma suke fuskanta da ake ciki, ko a'a shugaba Tinubu zai lashe Lagos cikin sauƙi ba kamar zaɓen da ya gabata ba?
To, ai ka san sun hito da wani kamfen cewa Lagos da menene is a no man's land. Su Inyamurai a wancan lokacin.
Kuma ka san Inyamurai suna da control ɗin wasu constituency wurin guda nawa a cikin majalisar dokoki ta jihar Lagos. Kuma ita dama in ka bi tarihin jihar Lagos, tun lokacin mulkin Turawa, tun lokacin su Zik, ana fafata da su da tun Nnamdi Azikiwe da Inyamurai a harkar siyasar Lagos. Wannan abin shi ya kawo rugujewa ma jam'iyyar Nigerian Youth Movement a wancan lokacin, wanda aka samu rikici tsakanin su sun shi Zik ya balle ya je ya haɗa kai da Herbert Macaulay, suka kafa jam'iyyar NCNC, suka yi ta daga NYM. Kuma wannan abu ya taka rawa a rikicin da ya biyo baya, wanda ya sa tilas Zik ya koma ɓangaren kudu maso gabacin Najeriya ya sakara, ya koma yana wakiltar can a kudu maso gabacin Najeriya. So wannan dafi ɗin da ke akwai tsakanin Inyamurai da Yarbawa a siyasar Lagos dama tsohon abu ne. So wancan karan sai aka yi laɓe da shi. Kowane Inyamuri ya zo na ya zaɓi
Peter Obi.
Wancan ɗan takarar gwamnati. Wancan ɗan takarar gwamnati ɗin can. Shi ma Inyamuri ne, ba Bayarabe ba. Ka gane? So kaga mutane ba su ankara ba, an yi amfani da addini. Akwai Yarbawa ma wanda Kiristoci suka ki zaɓar Tinubu saboda Tinubu musulmi ne Bayarabe. Kuma duk wanda ya san siyasar Yarbawa ya san halin da Yarbawa musulmi suke a kudu maso yammacin Najeriya. Duk da ana lallabe ana cewa su sun waye, ba su da kabilanci ya ƙarfi fiye da addini a siyasar su. Amma idan kana bibiyar maganganun irin su Isa, Professor Ishaq Akintola na MURIC da sauran zarata musulmai Yarbawa, za ka ji abubuwan da suke hidi ne da ake marginalizing nasu a harka ta siyasa. Saboda haka akwai da yawa ma a cikin Yarbawa da suke yaƙi Tinubu a wancan lokacin. To amma daga wancan lokacin
To amma kuma da zaka dan taka ma birki kaɗan kaɗan yin sharhi akan wannan batu da kake faɗi. Na san kana bibiye da bayanin da tsohon ministan sadarwa a lokacin gwamnatin tsohon shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya ji shi da gafara, wato Adebayo Shittu yake. Na ji kamar yana cewa shi ya ma daina yin siyasa a yanzu saboda tsare-tsaren da gwamnatin take tafiya na siyasa bata amfani da ko musulun musulun ba kuma kamar shi idan na manta. A ba ganin wannan kuma kamar ƙalubale ne ga shi shugaba Bola Tinubu, musulmin da ke kudu maso yammacin Najeriya inda ya fito, su kusan ba a yin komai da su, galibi waɗanda ake ba manyan-manyan mukamai daga yankin zaga ba musulmi ba ne, kiristoci ne.
To shi da Adebayo Shittu, ko da ke bai kamata mu magana kan ɗaiɗaikun mutane ba saboda ba daɗi wani lokaci ka dinga yin abubuwa da ba su irin bare su kare. Amma dai kowa san case ɗin shi na forgery akan NYSC da waye da sauransu. Kuma yana cikin ministoci wanda ba su yi wani abun a zo a gani ba, kuma ba a tafiya da shi. Saboda haka akwai subjectivity a cikin maganganun shi, ba dole ba ne magana da za ta zama very objective misali. Amma mu abin da muka sani, duk da ka san su manya idan suna wani abu ba san a farto, shi shugaba Bola Ahmed Tinubu dama ba wai ya hito ba ne domin ya kare Yarbawa musulmai. Amma idan mutane suna bibiyar irin mukamai da aka ba da da kuma yadda Yarbawa musulmai a kudu suka samu tagomashi da ministoci daban-daban da manyan mukamai a wurare daban-daban, to za mu iya cewa hawan shugaba Bola Tinubu ya kawo masa ci gaba kafin in ka kwatanta da kafin hawan shi. Saboda haka ai kaga misali kai tsaye ba za a yi to a dinga cewa yana fifita musulmai Yarbawa akan Yarbawa Kiristoci ba, a siyasance ma wannan zai mashi illa. Ka gane? Amma dai kada mu manta cewa waɗannan Yarbawa musulmai 'yan ƙasa ne kuma suna da 'yanci, kuma yanzu ana ba su 'yanci su kamar yadda suke magana. Duk da tunda salo ne na gwagwarmaya, ko da ka samu ba za ka ce ka gore ba, amma dai yanzu ba za ka haɗa da kayan hawan shugaba Bola Tinubu ta ɓangaren wannan ba. So in ka ma kalli irin pressure da wannan ba da ke samu can yaran da sauransu, za ka ga mutanen da ke arewa din ba kowane ba ne fahimci irin gwagwarmaya da ake a irin wannan jihohin tsakanin abin da ya shafi ko addini ko wani abu makamantan haka. Saboda haka ni a gani na, idan ka dawo batun sauran 'yan takara misali, to shugaba Bola Ahmed Tinubu za ka ga cewa fi sabilillahi shi ne yake da damammaki. Kuma sabon musa inda za mu cire duk wani son zuciya, a baka Najeriya irin yadda aka ba shugaba Bola Ahmed Tinubu, kuma mutum ne ya zo ya ayyukan da yake, ni na mamaki na ji mace ya ce ba a komi. Wallahi ko kwanan nan da na dawo daga Abuja, wannan hanyar nan da ake magana ta Abuja zuwa Kaduna, aiki ake. Ni dai da na je na ga ana yi, kuma da dawo ana yi na kankara ɗin nan. Kuma kai ma kana bin wannan hanyar, kai ma shaida ne, ka san ana aikin wannan hanyar da ake maganganu ba. To idan ka kalli ire-iren wannan hanyoyin da ake sun yi 2,000 wanda ake aiki ɓangare daban-daban. Kaga hanyar ko daga Zaria zuwa Kafur wanda ake su ta kai, kaga aiki ake yi, hanyoyi iri-iri ake yi.
Ka gane? So amma bisa da ka san Najeriya ƙasa ce babba wadda take da mutane daban-daban da ra'ayi na siyasa daban-daban. To dole kowa zaka dinga jin ra'ayin shi a bambance, amma ko aikin da shugaban Bola Ahmed Tinubu yake da sauransu, ai ko da abin da ya suke magana cewa magana tallafin mai an ce an cire ko ba a cire ba, misali dai mu ɗauka a ce an cire. A can a cikin abin da aka ce an gano a audit report na NNPC cewa an kashe kusan tiriliyan 7 akan wani abu da suka kira energy security misali, ko da yake ba a zo aka yi filla filla ake magana me ake magana da energy security ba, amma da aka ce an cire tallafin man fetur, idan ka kalli
Na'am.
Ai ba ƙananan kuɗaɗe ba ne, ba ka samun kuɗi in baka cire wani abu daga cikin tallafin ba. Ka gane? Kuma duk ayyukan da ake jihohi da yawa, ni da jiha ta Katsina na sa abin da ake, ba zan yi cima sauran jihohi baki da albasa ba, amma dai abin da na sani, ba tare da waɗannan ƙarin kuɗin ba, sabon wasu ba iya aikin da ake kamar munan Katsina, ayyukan da aka yi a nan jiha ta Katsina.
Kamar waɗanne ayyuka kenan, comrade? Kamar waɗanne aiki kenan gwamnatin tarayya take?
To a misali yana manyan kuɗaɗen da aka ce tallafin fetur, aka gana raba kuɗaɗen ne tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi da local government. Wannan yasa jihohi suka samu maƙudan kuɗi kamar da irin su gwamnati Obasa da irin su Abdullahi Sule na Nasara suke ta jaddada, kuma kamar da kowa sani. Yanzu misali ba ka misali abin da yasa ba kamar misali ta jiha ta, idan a ce a cikin shekara 3 ka gina sabuwar makaranta junior secondary school guda 170, ka gyara primary school guda 300, ka ɗauki malamai sama da 9,000, kai hanyoyi wanda na san ni kai na hanyoyin da na san gwamnati Dikko ya kammala a cikin kokon birnin Katsina, ya kammala hanyoyi kusan, kaga akwai bai kamata tun da gona da sa wasu ma ba kowa san su ba, amma ko a cikin birnin Katsina hanyoyin da ya gama yana da za su kai kusan hanyoyi biyar, domin akwai wanda na sani ta taso daga Kowar Soro ta ne can hanyar Kowar Sauri, wadda ta ne hanyar kai ta, akwai wadda taso daga can Kowar Guga ta ne wata Kowar Marusa, ka gane? Akwai can Eastern Bypass da aka yi a gama, akwai sabbi da aka bada, ina da samun ƙanana, akwai asibitoci da irin wannan ɗalibai da aka kai ƙasashen waje aka ba su scholarship, da harkar noma. Misali na san cewa duk Najeriya yanzu babu jihar da take raba taki da wuri, ta sai da takin kuma a cikin farashi mai sauƙi. Misali ₦25,000 ake sai aka sai da manoma taki, kuma rabon takin a hito a ce ba magana jam'iyya, ba magana siyasa, a ɗauko ɗan kwamiti, a ɗauko masu yaƙi da cin hanci da rashawa kamar hukumar nan ta Katsina State Anti-Corruption and Public Complaint Commission, a sa ta a ce duk wanda ya nemi da batin takin ko kuma ya ƙara naira a kama shi a gurfanar da shi. To fi sabilillahi da irin abubuwa da aka yi na noma da sauransu, to fi sabilillahi wannan abubuwan ba kowace jiha ta yi shi ba, kuma duk da ba dan kuɗaɗe da suka karu daga tare asusun tare da ake ce ma PAC ba, to da irin wannan ayyukan ba su. To haka za ka cewa kowace jiha in ka ji akwai ire-iren wannan ayyukan da aka yi. Kuma in ka kalla, wanda ya san tarihin Najeriya ya san cewa kusan kashi 70 ko 80 na kuɗaɗen da jihohi ke samu daga PAC ne, daga Federation Account ne, ba daga internal generated revenue ba ne. Kuma yanzu mafi akwai lokacin da baki ɗaya sai da munan jihar Katsina ta zama na cewa dukkan wani mai bin fansho ko ce gratuity da abin nan gwamnati ta biya shi. Ina suka samu wannan kuɗin? Da sai a shekara shekaru ba a biya ba, ga outstanding na yan fansho da gratuity ga yanar da yawa, amma aka zo aka biya. So za ka ga akwai abubuwa da yawa da za ka iya cewa an yi a matakin jihohi, kuma abin da yasa jihohi suka iya wannan aiki saboda kuɗaɗen da suke shigowa sun karu. Kuma idan kuɗaɗe suka karu, in kana son kuɗaɗe su saurin zuwa a cikin aljihun jama'a, ai ba jama'a za ka bi individually kana raba masu kuɗi ba, gwamnoni za ka ba su. Kuma gwamnoni ba tara mutane za su yi masu su layi suna raba masu kuɗi ba, su kuma za su zuba kuɗin ne a asibitoci, a harkar ilimi, a harkar noma, a yaƙi da talauci, a ɗaukar ma'aikatan kiwon lafiya da ɗaukar malamai da sauransu. Kaɗan ne za a iya amfani da shi domin a ce a tallafa saboda ƙila batun yaƙi da talauci, ko kuma a ce a ba matasa jari. To kaga za ga kamar akwai hukumomi nan Katsina, akwai hukumar da ake ce maka saida, wanda ta ba dubban mutane irin tallafi na su je su koyi sana'a ko kuma su koyi jari.
To madalla.
Cewa ta wani
Eh, to ina ganin kamar bishi zamu dan shakata, zaka ci gaba da kasancewa tare da mu. Cikin minti 1 zamu dawo mu dora mu ji sauran batutuwan da suka rage mana. Masu kallo da saurari, kada a shafa, shirin siyasar Najeriya a yau yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB. Kamar yadda muka ambata muku, a ko'ina faɗin duniya za a iya kama shirye-shiryen mu a koyaushe kuma a kowane lokaci a duk waɗannan free to air TV da NigComSat wato Strong da kafafen sada zumunta irin su YouTube da makamancin su. A yau muna duba matsayin da gwamnonin kudu maso gabas suka cimma ne.
Na jaddada goyon bayan su ga takarar shugaba Tinubu a 2027. Kuma kuna jin mu kai tsaye tare da bakon namu daga Katsina Dikko, arewa maso yammacin Najeriya, Comrade Bishop Dauda Sabuwar Anguwa daga Katsina. Comrade, za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Cikin minti 1 za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a kasance tare da mu.
Lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Tuba da barka mai dawowa daga wani shakatawar a cikin shirin Siyasar Najeriya a Yau daga nan gidan talabijin na PNB da ke nan tsakiyar babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna kuma duba matsayar da gwamnonin kudu maso gabacin Najeriya suka cimmawa na jaddada goyon bayan su ga takarar shugaba Tinubu a 2027. Wannan shine batun da muke duba, kuma kafin mu shakata kuna jin mu tare da bakon namu, Comrade Bishir Dauda Sabuwar Anguwa Katsina daga Katsina Dikko, arewa maso yammacin Najeriya. Comrade, barka mu da dawowa.
Barka ka da Sadiq.
To Comrade, na ga wani batu a makon da ya gabata da ya ci gaba da ɗaukar ra'ayoyi na 'yan Najeriya, musamman masu sha'awar siyasar 2027, musamman kuma 'ya'yan jam'iyyar APC da ke mulki a Najeriya. Wannan batun kuwa shine yadda gwamnatin tarayya ko shugaban ƙasa Bola Tinubu ƙarƙashin jam'iyyar ta APC ta tabbatar da cewa da shi Kashin Shettima za a sake shiga zaɓe na biyu na 2027 da za a yi na shugaban ƙasa a Najeriya. Akasin kusan maganganun da aka yi ta yi daga farkon wannan shekarar zuwa watannin baya cewa shugaba Bola Tinubu ba zai tafi da Shettima ba, zai sauya shi, in an yi kaza ba za a yi kaza ba saboda dalili kaza da kaza da kaza. Amma daga bisani sai ga shi shugaban ƙasa da jam'iyyar APC sun tabbatar da cewa 'yan takarar mataimakin shugaban ƙasa dai har yanzu shine Kashin Shettima. A ta yaya wannan kake ganin zai iya shafa yanayin siyasar jam'iyyar APC, ganin yadda aka ta da ƙura a baya har aka ji su Gwamna Babagana Umara Zulum suka ce in ba Shettima to babu ƙuri'un arewa maso gabacin Najeriya ga jam'iyyar APC, idan Shettima bai zama ɗan takara na mataimakin shugaban ƙasa ba to kada ma APC ta sa ran za ta samu wasu ƙuri'u daga arewa maso gabacin Najeriya? Ko ya wannan kake ganin zai sauya yanayin siyasar jam'iyyar APC kafin 2027?
To kaga dai, Sabon Wazi, ka je kai gaban ka ake sanin kanka abin da ke faruwa a siyasar Najeriya. A yi ƙoƙari a kawo rikici tsakanin mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa. Kuma dukan
Na'am.
An yi mai da mataimakin shugaban ƙasa saniyar ware, ba a yi da shi. Ana yaɗa ƙarya cewa wai shi ya Tinubu ɗan shugaban Bola Tinubu ya yi mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashin Shettima wai fawa ko kuma iko a gwamnati. Wanda duk wannan labari na teburin mai shayi, saboda duka hujjoji da suke da bayyane suna ƙaryata maganganun da mutane suke raɗe raɗen wannan. An yi ƙoƙari a kawo wannan baraka amma ba samu nasara ba, saboda in ka kalli mataimakin shugaban, wani mataimakin shugaban ƙasa ne ya samu damar da aka ba mai girma Excellency da Kashim Shettima? Kaga kaji ba sai da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba Kashim Shettima dama ya wakilci Najeriya a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da ake yi duk shekara-shekara.
To amma kuma To amma bayan wannan wakilcin da yake yi wa Najeriya a ƙasashen duniya kamar su taron EU da makamancin shi, kamar wanda ya dawo a baya bayan nan, akwai ai damammaki da ya kamata a ce shi mataimakin shugaban ƙasa kila yana samu na gudanar da wasu ma'aikatu ko kuma gwamnati da zai nuna a zahiri eh gwamnatin tarayya tana yi tare da shi, ko?
Abinci babu yadda.
To ai in ka kalli kundin tsarin mulkin Najeriya, National Economic Council, waye ke chair ɗinta, waye shugabanta? Mataimakin vice president ke yi. Akwai harkoki da suka shafi ƙananan masana'antu wanda shi ke coordinating, akwai abubuwa da yawa duk shi mataimakin shugaban ƙasa yake. To amma duk wanda suke zargin cewa an hana shi dama, har yanzu sun kasa kawo wani abu da doka ta ce dama shi ce amma aka hana shi. Saboda haka maganganu ne yadda tsohon shugaban mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya samu matsala da Obasanjo a hawansa na biyu. To shine aka so yanzu ma a haɗa wannan matsalar. To Allah ya sa shugaba Bola Ahmed Tinubu tsohon ɗan siyasa ne, gogagge ne, gaban shi aka yi rikicin Atiku da kuma Obasanjo. Gaban shi kuma aka yi rikici aka yi lokacin da marigayi Umar Musa Yar'adua bai lahiya, gaban shi da aka yi drama wannan da aka yi mai da shi Goodluck Ebele Jonathan yana vice president, Sani Ware, wanda ake kirarin cewa cabal sun yi taking over ɗin gwamnati lokacin shugaba Umar Musa Yar'adua da cikin shirin jin daɗi bai lahiya, ba su halin da yake ciki ba. Saboda haka wannan kenan, sun yi su kawo wannan rikicin, ba su yi nasara ba. Sai aka hito da cewa da kamfen ya za a yi discredit ɗin Muslim Muslim ticket. Waɗanda suke zuwa suka hito da wannan propaganda mafi akasari Inyamurai ne da 'yan IPOB da waɗanda ba su son gwamnatin. Sai suka hito da social media campaign na cewa ai gashi nan ana talauci, ana waye, an cire tallafin man fetur, ai gashi ma Muslim Muslim ticket. To amma in ka kalli yanayin da aka taho, ai ba Muslim Muslim ticket bane ya kawo wannan matsalar da ake ciki. A'a, ana so a yi discrediting din Muslim Muslim ticket ɗin ne. Ka gane? To abin da yasa ake da kuma mutane waɗanda suke da tsananin kishin addini suke amfani da wanda suka je suka kai ƙarar Najeriya a America. Wato tarko ne ɗaya bisa ɗaya aka zo ake haɗa ma Najeriya. Ka gane? Domin a dropping ɗin abin nan, a hito da ajanda da za a ɗauko Kiristan ɗan arewa a ɗora a matsayin ba su da za a dubu da shiga. Duk wannan calculation ɗin masana siyasa duk sun san shi. Sai aka wannan ba ta nasara ba. Har yadda Amerika ta harbo jirgi a Sokoto, ta harbo makami missile, aka harbo shi Tomahawk kan wannan siyasar. Ke gashi kwanan nan Trump ɗin da kanshi yake jinjina wa shugaba Bola Tinubu, wannan ba ta nasara ba. Aka so a haɗa NSA da shi mataimakin shugaba, shi vice president Shettima, ana ce a NSA yana so ya shine ya zama khalifar shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya ƙwace komi, waye waye, da aka wani rubuce-rubucen nan ma ba ta yi nasara ba. Ba inda NSA ya taɓa shiga harkar ofishin vice president. Kowa san vice president shine jagora na arewacin Najeriya, a bila shine shugaba baki ɗaya duka. Amma aka so aka yi ta wannan abu. So yanzu wannan ba su samu nasara ba, sai aka hito da batun ya za a yi dropping ɗin, aka yi ta hito da jita-jita na ya za a yi a ce ba a ce da vice president ba a karo na biyu, a harin biyu. To wannan wa saboda duk wanda ya san tarihin siyasar arewa maso gabashin Najeriya ba irin ta arewa maso yammacin Najeriya ba ne. Tsari gare su, suna da aƙida. Da an saki an cire ba su da Kashin Shatima, shugaba Bola Ahmed Tinubu sai ya faɗi zaɓe a arewa maso gabashin Najeriya. Misali, ka ɗauki siyasar Yobe da Borno, guda ɗaya ce, in ban da siyasar 2023 da aka samu matsala. Guda ɗaya ce kuma ɗan siyasar sa kansa haɗe yake. Su dama Borno da Yobe tsohuwar jiha ce kuma tsohuwar daula ce ta Kanem Borno Empire. Saboda haka kuma su ka lura da waɗannan ƙabilu da kake gani da suke wannan yankin, ba siyasa su daban take. Ko lokacin da aka zo jamhuriya ta biyu, GNPP ita ce take control ɗin siyasa wannan yankin da kake gani. Aka dawo 1999, APP ita ta fara cin Yobe da Borno da sauransu. So mutane suna underrating da irin su Baba Gana Kingibe da kake gani. Ai ko yau sun je ofishin fada shugaban kasa. Baba Gana Kingibe da irin su
Na'am.
Wani zai kada Bola Ahmed Tinubu a yanzu a zaɓen 2027 a Borno yana wasa ne kawai, bai san yadda siyasar yankin take ba. Bari in baka wani misali. Da aka zo za Abiola ci primary election 1993, sai suka ce suna son ɓangaren Shehu Musa Yar'adua ana sa a ɗauki Atiku. Duka gwamnoni na wancan lokacin yan SDP waɗanda suka fito daga yankin Borno da can Gongola da waye da sauransu, suka ce su Baba Gana Kingibe suke so Abiola ya ɗauka a matsayin running, in ba ka ba za su goyi bayan Abiola. San a bar shi ya ɗauki Baba Gana Kingibe a matsayin running, saboda duka 'yan jam'i gwamnonin SDP sun ce Baba Gana suke so. Dole shi Babangida a lokacin Tsohon shugaban 'yan ƙwadago wannan Bafewa yake so a ɗauka. Shi kuma ɓangaren Shehu Musa Yar'adua, su da dama sun kulle yarjejeniya da Abiola, suna sa a ba Atiku, amma da ƙarshe dole wannan ra'ayin gwamnonin SDP aka ɗauka, aka ɗauko Babu Gana Kingibe. Saboda haka su siyasa su a rubuce take, a karance take. Kana dropping ɗin Kashim Shettima ka ɗauko wani, completely ka sun rusa calculation ɗinsu. Saboda haka duk wanda suke magana cewa wai Muslim Muslim ticket zai da tasiri, ba su ma fahimci religious factor a siyasar Najeriya. Ka gane? Har yanzu da kake gani, ai mutane ba shi Muslim Muslim take, mutane ba su fahimta ba. Ba kawai batu bane na wai a zo a aiki ko ba aiki ba, ko an sai tallafi ko ba a ce tallafi ba. Shi batu na addini ai wani batu ne na ruhi, wani abu ne na daban, wani abu ne da ake bin tarihi tun kafin zuwa musulunci a ƙasar arewacin Najeriya sauransu ake bi.
To, comrade, lokaci ya riga.
Wannan zaɓin da aka shi ne daidai zaɓin da zai kai wannan
APC. To, madalla, Comrade Bishi Dauda, lokaci ya riga ya kawo mana jiki, dole an zama a cikin shirin. Muna godiya ƙwarai da gaske da waɗannan bayanai a cikin shirin na siyasa na Najeriya da ka gabata mana. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode sosai.
To, madalla, masu kallo da saurare, Comrade Bishir Dauda Sabuwar Anguwa Katsina kenan da ya kasance tare da mu a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau, da muka duba matsayar gwamnonin kudu maso gabas na jaddada goyon bayan su ga takarar shugaba Tinubu a 2027. Yanzu a madadin bakon namu, Comrade Bishir Dauda Sabuwar Anguwa Katsina, sai kuma talabijin ta PMB da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe da Allah ya kai mu, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
A duk lokacin da al'amura muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.